Masu kallonmu, Assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya bayyana cewa za su ƙara ƙaimi wajen daƙile matsalar tsaro a Najeriya. A gefe guda kuwa za ku ji cewa Dele Momodu ya bayyana cewa PDP ta zama fanko, ta rasa komai nata. Hakanan za ku ji cewa ƙungiyar likitoci sun fara yajin aikin gargaɗi na mako ɗaya a nan birnin tarayya Abuja. Idan muka leƙa a ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin bama-bamai a Bama. Bangaren kasuwanci kuwa muna nan ɗauke muku da labarai. Hakanan kuma ɓangaren nishaɗi za ku ji cewa bayan shuka bayan wato shan suka, gwamnatin Buni ya magantu kan Malam na Ta'ala ya ɗauki alkawari. Masu kallonmu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan ta zan karanto. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya bayyana matuƙar alhini ga gwamnatin jihar Borno da mutanen Darajamal kan harin 'yan bindigar da ya yi sanadiyar rayukan mutane da dama a ƙaramar hukumar Bama. Shatima ya ce wannan lamari babban rashi ne ga jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. A cikin saƙon ta'aziyya da ya tura a yau Litinin, mataimakin shugaban ƙasan ya ce ya bayyana cikakken goyon bayansa ga ƙarfin sojin Najeriya wajen shawo kan ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta, inda ya jaddada umarninsa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sayan ƙarin jiragen yaƙi marasa matuƙa tare da umarnin inganta dabaru da canza salo wajen fatattakar waɗannan 'yan bindiga. Hakanan mataimakin shugaban ƙasan ya kuma yi magana kan batun kafa 'yan sanda na jihohi, inda ya bayyana cewa Tinubu yana ganin cewa wasu jihohin Najeriya na fuska wato na buƙatar ƙungiyoyi na musamman da za su fahimci yanayin ƙasa da al'adu da kuma iya yin aiki tare da jama'a a matakin ƙauye. Shatiman ya kuma yi alkawarin ci gaba da tallafawa gwamnatin jihar Borno da iyalan da abin ya shafa wajen shawo kan matsalolin tsaro, tare da tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da ba da goyon baya cikin dukkanin matakan da za su kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga. A nan kuwa za ku ji cewa tsohon jigo a jam'iyyar PDP kuma mawallafin jaridar Ovation Dele Momodu ya kwatanta jam'iyyar da ɗakin gawarwaki, yana mai cewa wakilan jam'iyyar APC sun mamaye ta baki ɗaya. Ya bayyana hakan ne a cikin hirarsa da aka yi a Sunrise Daily na gidan talabijin ɗin Channels a yau Litinin, inda ya ce dole ne ta sa ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC saboda PDP ta rasa tasiri da nagartanta. Momodu ya ce matakin da ya ɗauka bai saba ta ɗabi'arsa ba ta siyasa, domin tun da farko ya saba ficewa daga jam'iyya idan ta kaucewa daga abin da ya dace. Ya tuna yadda a shekarar 2011 ya yi takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta wato NCP bayan ya bar Labour Party wacce ta ki tsayar da shi a matsayin ɗan takara, duk da cewa ya samu ƙuri'u aƙalla sama da 26,000 kacal a wancan lokacin. Ya ce darasin da ya koya shine cewa jam'iyya sabuwa ba ta da sauƙin samun nasara a Najeriya. Ya bayyana cewa shiga PDP ya biyo bayan gamsuwa da rashin tsarin wato gwamnatin APC ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin, amma zaɓen fidda gwani na PDP a shekarar 2022 inda ya kasa samun ƙuri'a ko guda, inda ya fahimci cewa manyan attajirai ne ke mallakar jam'iyyar. A cewarsa wannan ya nuna ƙarara cewa kuɗi da son zuciya sun mamaye tasirin demokuraɗiyyar ƙasar nan. Momodu ya bayyana PDP a matsayin jam'iyya mai shirin mutuwa wacce wasu mutane ke son kaiwa ta ci gaba da kasancewa a ICU saboda son kai. Ya ce baya ganin jam'iyyar za ta iya yin ceto kanta daga wannan hali. Ya ƙara da cewa shi a matsayinsa na ɗan jarida mai sharhi a harkokin jama'a zai ci gaba da lura da al'amura, amma ba zai iya zama ɓangare na jam'iyya da aka riga aka yi hijira ba. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa wato na reshen babban birnin tarayya Abuja ta fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 7 a yau Litinin. Sanarwar da shugaban ƙungiyar Dr. George Ebon tare da wasu shugabannin ƙungiyoyin suka sanya wa hannu ta bayyana cewa matakin ya zama dole ne saboda matsalolin tsarin lafiya da suka daɗe suna addabar a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta ce tasirin kiwon lafiya a nan birnin tarayya na fama da matsaloli masu zurfi da suka daɗe ba a warware su ba.
Tana mai kira da a ɗauki matakan gaggawa na gyara. Ebon ya jaddada cewa likitoci masu neman ƙwarewar aiki a birnin tarayya Abuja suna cikin matsin lamba sosai, inda ake tilasta musu jagorantar sassa da dama lokaci guda, abin da ke haifarwa da gajiya tare da rage gudanar da aikin a ingantacce. Ƙungiyar ta ce yajin aikin gargaɗi ne kawai, amma ta yi gargaɗin cewa za a tsawaita shi idan gwamnati ta kasa ɗaukar matakan cikin gaggawa. A nan kuwa za ku ji cewa jagororin arewacin Najeriya sun buƙaci Tinubu da ya sallami manyan hafsoshin tsaro. Wata game da jagororin ƙabilu daban-daban a arewacin ƙasar nan sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yi wa hukumomin tsaro garan bawul, kana ya yi wa majalisar zattaswarsa gyaran fuska. A cikin wata sanarwa bayan taron su a satin da ya gabata a nan birnin tarayya Abuja, jagororin sun ce halin rashin tsaro da arewacin ƙasar ke fuskanta ba abin lamun cewa ba ne. Suna mai kira ga shugaban ƙasar da ya ɗauki ƙwararren matakai domin yi wa tufkar hanci. Da yake karanta sanarwar jim kaɗan bayan kammala taron, Dr. Dominic Alancha ya koka akan 'yan ta'adda masu aikata muggan laifuffuka suna ɗaiɗaita garuruwa kuma suke wato cin karensu babu babbaka. Yana mai jaddada cewar satar mutane don karɓan kuɗin fansa ya zama wata sana'a mai ci a yankin arewacin Najeriya. Ya bayyana damuwa kan yadda manoma suka gaza yin noma saboda rashin tsaro a yankin, a yayin da manyan hanyoyin yan wato yankin suka kasance tamkar tarkon mutuwa. Ƙungiyar ta tunatar da shugaba Tinubu cewa 'yan Najeriya suna cikin wahala, tana mai cewa matsin tattalin arziki da matsalar tsaro game da halin damuwa da al'umma ke ciki ya wuce yadda ake faɗi. Ta ƙara da cewa al'ummar ƙasar suna ji tamkar an yi watsi da su da kuma zahirin halin da suke ciki, don haka suke neman tabbaci daga ofishin shugaban wato shugaban ƙasa. Dakarun tsaron Nijar sun daƙile hari a Balama, sun kashe 'yan bindiga. An kashe shugaban ƙungiyar, wato an kashe biyu daga cikin maharan, yayin da aka kama uku daga cikinsu, inda ɗaya daga cikin dakarun tsaron ƙasar ya rasu kuma huɗu daga cikinsu suka raunata. Dakarun tsaron jamhuriyar sun yi nasarar daƙile hare-hare biyu da 'yan bindiga suka yi yunkurin kaiwa a sansanin dakarun tsaron ƙasar da ke garin Abalama a gundumar Adestran. Kafar watsa labarai ta Actu Nijar ta rawaito cewa a ranar Alhamis ne da aka yi bikin gabatar da makamai da dabarun da suka ƙwace daga maharan, wadda gwamnan yankin Major General Ibra Bulama Isa ya halarta. Sai dai ta ce abin takaici shine soja ɗaya ya rasu, sannan huɗu suka jikata a fafatawar da dakarun suka yi da 'yan bindigar a ranar Talata. Ko da yake su ma sojojin sun kashe 'yan bindiga biyu, haka kuma an kama uku daga cikin maharan, yayin da wasu suka tsere ɗauke da muggan raunuka. Bikin, wadda aka yi sansanin dakarun tsaron ƙasa na Agades, ya haɗa jami'ai na fararen hula da sojoji, ciki har da shugaban gudanar Adebrisa, wadda bai jima da dawowa daga wato bin maharan ba, da mataimakin shugaban gundumar Agades da kuma kwamandan bataliya Asir Al-Mustapha. Makaman da aka gabatar a bikin sun haɗar da rokokin wato RPG guda huɗu da bindigogi ƙirar AK-47 guda 47, huɗu da rokoki guda uku da kuma RPG guda bakwai, biyu da gidan harsasai uku da sauransu. Kazalika ababen sun haɗar da wayar salula ƙirar Motorola da kuma wata mota ƙirar Tundra. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ba da wato ta ba dan gwagwarmayar nan ta dimokuraɗiyya kuma mawallafin Sahara Reporters Omoyele Sowore wa'adin mako guda domin ya janye wani abu da ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter, kan shugaba Bola Ahmed Tinubu, wadda hukumar ta ce ƙarya ce ta ɓata suna kuma tana iya tada zaune tsaye. A cikin wasiƙar da DSS ɗin ta aika masa a ranar 7 ga watan Satumba na shekarar 2025, ta zargi Sowore ɗin da yin kalaman ɓatanci da cin mutuncin shugaban ƙasa a wallafar da ya a ranar 26 ga watan Agusta, inda ya kira Tinubu ɓarawo tare da zargin cewa ya yi wa 'yan Najeriya ƙarya bayan ya ce cin hanci da rashawa sun daina wanzuwa a gwamnatinsa yayin da yake ziyara a Brazil. Hukumar ta yi gargaɗin cewa rashin bin umarnin zai tilasta mata ɗaukar duk wato wani mataki na doka domin kare tsaron ƙasa da zaman lafiya.
DSS ɗin ta buƙaci Sowore da ya goge rubutun, ya sake wallafa sabuwar sanarwa a shafinsa na X daidai yadda ya bayyana wato tun farko, sannan ya buga sanarwar neman afuwa akalla jaridu biyu na ƙasa da tashoshin talabijin biyu masu yada shirye-shirye a faɗin ƙasa. Haka kuma ta umarce shi da ya rubuta rubutaccen bayanai zuwa shalkwatan DSS a Abuja ko adireshin imel na hukumar cikin mako guda. Hukumar ta kuma sanar da cewa ta tura kwafin wasikar zuwa ofishin jakadancin Amurka a birnin tarayya Abuja. Tana nuna cewa lamarin ya ja hankalin diflomasiyar ƙasashen waje duba da matsayin Sowore na zama a Najeriya da Amurka. Ta kuma gargaɗe shi da cewa a matsayinsa na wadda ke neman mukamin siyasa, dole nuna ƙwarewa da ladabi a magana da aiki, saboda haka na da muhimmanci wajen inganta zaman lafiya da tsaro a ƙasar nan. DSS ta nanata cewa aikinta na doka shine tabbatar da cewa 'yan Najeriya ba sa samun labarin yaudara ta hanyar yada ƙarya ko farfaganda. Tana mai cewa idan Sowore bai janye maganarsa ba cikin wa'adin da aka bayar, to za ta ɗauki matakan da ta dace bisa doka da oda. A nan kuwa za ku ji cewa a ƙoƙarin samar da sauƙi ga mazauna Musa da Ogi na gwamnatin jihar Gombe da haɗin gwiwar HYPPADEC sun ƙaddamar da jirgin ruwa a Kupto na yankin ƙaramar hukumar Funakaye. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Da yake jawabi a lokacin kaddamar da jirgin ruwan, Injiniya Mai Jama'a Kallama Usman, kwamishinan ayyuka da gidaje game da sufuri na jihar Gombe, ya ce an samar da jirgin ruwan ne a ƙoƙari da gwamnatin jihar Gombe take wurin magance matsalolin sufuri na ruwa ga waɗanda za su ci gajiyar jirgin ruwan domin haɓaka da bunƙasa musu tattalin arziki da hada-hada suke yi a cikin ruwa.
Da wurare da yawa muna da su a Nafaɗa, muna da su a can zaune wajen Malala, muna da su a Daɗin Kowa, muna da su a can a Balanga. Duk wannan wurare ne wanda ko ina ya cancanci a buɗe wannan tasha a kai. Kuma in Allah Ubangiji ya so da muna so da haɗin kanku, muna so mu buɗe wannan tashoshin kafin ƙarshen wa'adi na mai girma gwamna na 2027.
Ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Gombe za ta ci gaba da yin tsayawa irin na gwamen jaki wurin samar da ingantattun shirye-shirye da su inganta rayuwar man talaka a jihar wadda take na kawo sauƙi ga rayuwa dukkanin ɓangarori. Wasu da suka yi magana madadin al'ummar Kupto da suka ci gajiyar wannan jirgi na ruwa ga abin da suke cewa.
Ta alamar ci gaba ce haɗin gwiwa tsakanin 'yan haɓa. Wannan jirgin ruwa zai taimaka wajen inganta sufuri.
A duba irin wannan abu wanda biliyoyi ya ɗauka ya tuna da mu. Yanzu iri ya sun in ka je Bajoga za ka ɗauka a London kake. Kwalta, kwalbati, ko ina ya mana, ba mu da wani abu inda za mu ce ma illa sai dai godiya.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Pantami, an gaishe ka da wannan rahoton. Hukumar JAMB ta karɓi rahoto daga kwamiti na musamman kan magudin jarabawa wato SCEI, wadda ya gano yadda amfani da fasaha ke lalata tsarin karɓar ɗalibai a Najeriya. Shugaban kwamitin Dr. Jack Epelle ya bayyana ne a birnin Pretoria Abuja cewa binciken ya gano hanyoyin finger blending guda 4,251 da kuma magudin da ya dogara da AI guda 190 ta hanyar image morphing a jarrabawa UMT da aka yi na shekarar 2025. Kwamitin, wadda aka kafa a ranar 18 ga watan Agustan 2025, ya kuma gano masu cewa suna da nakasar ƙarya har kusan 1878 da waɗanda suka bayar da shaidun ƙarya da masu rijistar NIN sau da dama da kuma haɗin baki tsakanin ɗalibai da masu shirya magudin. Epelle ya ce lamarin ya zama tsari ne shiryayye na zamani kuma an saba da shi, inda iyaye, makarantun koyar da jarabawa, wasu makarantun sakandare da na cibiyoyin CBT suke da hannu dumu-dumu a cikin lamarin. Kwamitin ya ba da shawarar amfani da AI wajen gano masu ƙarya a bayanan yatsu da kafa cibiyar tsaro ta jarabawa ta ƙasa da kuma ɗaukar matakai masu tsauri kamar soke sakamakon magudi da haramta shiga jarabawa na tsawon shekara 1 zuwa 3 da gurfanar da masu laifi tare da kafa rajista ta musamman ta hukuncin da za a riƙa amfani da ita a makarantu da wuraren aiki. Haka kuma an ba da shawarar yin gyaran dokar ta kafa hukumar JAMB da dokar satar jarabawa na fasaha tare da kafa sashen shari'a a JAMB.
Kwamitin ya kuma jaddada buƙatar wayar da kan jama'a da kamfen ɗin mutunta kai da haɗa ɗabi'a mai kyau a cikin kundin karatu da ɗaukar iyaye da ke taimakawa 'ya'yansu wajen maguɗi a matsayin masu laifi. Daga ƙarshe, kwamitin ya gargaɗi cewa idan ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba, za a ci gaba da lalata ingancin tsarin ilimi a Najeriya, abinda zai iya karya harshen ci gaban ɗan adam da kuma tattalin arziki. A nan kuwa za ku ji cewa an ga gawa a harabar Majalisar Dokokin Najeriya cikin mota, inda al'umma suka shiga firgici a lokacin da aka gano gawar wani mutum mai shekaru 55 a cikin wata mota da aka faka a harabar Majalisar Dokoki da ke nan birnin tarayya Abuja. Ana zargin mamacin mai suna Gaddafi Iwar, kuma ɗan kabilar Tibi, lebura ne a wani wajen gini da ke wani sashi a majalisar. A safiyar wato ranar Lahadi aka ga gawar tasa a wata mota kirar Peugeot 406 mai ɗauke da lambar rajista kamar haka: Buhari 577 BF, da kuma misalin ƙarfe 9 na dare. Haka kuma an gano cewa an jima da ajiye motar a wajen kafin gano al'amarin. Tuni aka garzaya da gawar zuwa asibitin da ke farfajiyar majalisar, inda daga bisani aka kai ta zuwa babban asibitin Asokoro, amma aka ƙi karɓar ta saboda ruɓewa da ta fara yi, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa wato ƙwararren mai shari'a kan harkokin tsaro. Wani shaida ya ce kabilar sane suka karɓi gawar, inda suka kai ta ƙauyen wato Bagu da ke iyaka da ƙwaryar birnin tarayya Abuja da Kuje domin binne ta. Lamarin da ya haifar da cece kuce game da makomar tsaro a yankin majalisar, duba da yadda ake binciken mutane da ababen hawa gabanin ba su damar shiga. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. A yanzu kuwa sai labaran a wato ƙasashen ƙetare. Za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da wani harin da 'yan ta'adda suka kai a garin Darul Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. Mr. Muhammad Malik Fall, babban jami'in mai kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, ya bayyana matuƙar baƙin cikin sa kan lamarin wadda ya faru a yammacin ranar 5 ga watan Satumban shekarar 2025. Rahotannin farko sun nuna cewa an kashe fararen hula fiye da 50, inda ake zargin an yi garkuwa da waɗanda ba a san adadinsu ba. Wasu da dama kuma sun gudu, kuma gidaje fiye da 20 sun ƙone kurmus a lokacin harin. Adadin waɗanda suka jikata ɗin na iya ƙaruwa yayin da ake samun ƙarin bayanai. A madadin Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Fall ya miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda kai harin ya shafa, gwamnati da kuma al'ummar jihar Borno, tare da yi wa waɗanda suka jikkata ɗin fatan samun sauƙi a cikin gaggawa. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan tunatarwa kan yadda tashe-tashen hankula da rashin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a jihar Borno a duk shekara. Rahotanni sun nuna cewa an daɗe ana kashe fararen hula, 'yan gudun hijira wato IDP, manoma, matafiya da 'yan kasuwa a irin waɗannan hare-haren. Dabarun da 'yan ta'adda ke amfani da su sun haɗar da bama-bamai da kai harin ƙunar baƙin wake da dai sauran mummunan hanyoyi. A nan kuwa za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar wani sabon gungu na gamayyar ƙungiyoyi wato G25 Nijar ya kunno kai, wadda ke fafutukar neman ganin ƙasar ta dawo bin tafarki na dimokuraɗiyya da mutunta 'yancin ɗan adam.
A cikin wata sanarwar da ya fitar, sabon gungu na wato gamayyar ƙungiyoyin ta yi tsokaci kan fannoni da dama, ciki har da neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohammed da sauran wasu mutane da ake tsare da su. Sannan ya yi kira da samar da zaman lafiya a ƙasar ta Nijar tare da jinjinawa sojojin da ke yaƙi da matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Ita dai wannan gamayya ta ƙungiyoyi na fararen hula da na kafofin sadarwa, kamar yadda cikin sanarwar suka nuna cewa sun yi kiran wato wannan ƙungiya ce ta G25 Nijar domin fafutukar dawo da tsarin demokuraɗiyya a faɗin ƙasar ta Nijar. Inda suka ce tun bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar ta Nijar da ma 'yan Nijar na cikin mawuyacin hali. Yanzu dai baya ga shi mai magana da yawon ƙungiyar, babu wata masaniya kan kowane ne shugaban wannan sabuwar ƙungiya da ma mambobinta, inda idan aka wata kafar sadarwa suka ce sun ɓoye sunayensu ne bisa dalilai na tsaro. Sai dai kuma da yake magana, Muhammad El Kabir, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Sinije masu fafutukar kishin ƙasa a Nijar ɗin, ya ce duk wani mai kyawun wato nufi don ƙasar ya sa ya fitowa ya ɗauki nauyin abin da ya furta. A nan kuwa za ku ji cewa ƙasar wato Rasha ta kai harin sama mafi girma a Ukraine tun bayan da aka fara yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane aƙalla huɗu baya ga lalata gine-ginen gwamnati. Harin da shugaba Vladimir Zelensky ya ce zai iya tsawaita yaƙin. Ana iya hango hayaki da ke tasowa daga wani ginin gwamnati da ke ɗauke da ofishin ministocin Ukraine a tsakiyar birnin Kiev. Karon farko kenan da aka taɓa wannan gini tun da aka fara wannan yaƙi shekaru 3.5 suka wuce. Prime Minister Ukraine ɗin Yulia Svyrydenko ya wallafa wasu hotunan bidiyo da ke nuna yadda aka lalata wani ginin gwamnati, inda take cewa za a iya gyara ginin, amma banda rayukan da makiya suka salwantar. Rundunar sojin saman Ukraine ɗin dai ta ce daga cikin daren Asabar zuwa safiyar Lahadi, Rasha ta cilla akalla jirage marasa matuƙa guda 810 da makamai masu linzami akalla guda 13 zuwa cikin Ukraine. Shugaban Vladimir Zelensky ya ce baya ga kisan mutane huɗu, harin makamai na linzami da jirage marasa matuƙa sun haddasa barna mai yawa a sassan arewacin ƙasar, kudanci da gabashin ƙasar, ciki har da biranen Zaporizhzhia, Kryvyi da kuma Red da Odessa da kuma yankunan Sumi da Chernihiv. Shugaban ƙasar Ghana Mahama ya bayyana cewa ya baiwa ministocin harkokin waje da na kuɗin aikin warware wannan matsala da ta daɗe tana damar ƙasarsu ta Ghana. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya ce ƙasar ba za ta iya ci gaba da kashe dala miliyan 15 a kowace shekara ba domin hayar gidaje da ofisoshin jakadanci na ƙasashen duniya. Shugaba Mahama ya ce wannan shi ya sa wato majalisar ministocin ƙasar ta amince da shirin Straight na dabarun sauyawa daga haya zuwa gina gidaje da ƙasar za ta yi amfani da su a ƙasashen ƙetare. Shugaban ya bayyana cewa ya baiwa ministocin harkokin waje da na kuɗi aikin warware wannan matsalar da ta daɗe tana damun ƙasar. Ya ce daga bayanan da aka bashi a baya bayan nan dai ya fahimci cewa a ringa an naɗa mai ba da shawara game da kashe kuɗi kuma ana zanen gine-ginen yayin da ake tattaunawa game da yadda za a samu kuɗaɗen gina su. Shugaban na Ghana ya jaddada cewar wannan dabarar za ta sa ma'aikatan ofishoshin jakadancin Ghana a ƙetare su riƙa zama a gidaje mallakar ƙasar, lamarin da zai sa a rage almubazzaranci tare da kare mutuncin ƙasar a idon duniya. Shugaba Muhammad ya tunawa jakadun ƙasar a ƙetare cewa hakan aikin kowanne ɗan ƙasar ne, kuma nasarar ta dogara ne ga haɗin kai tsakanin ofisoshin jakadancin ƙasar a ƙetare da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ma'aikatu da ofisoshin da hukumomin gwamnati. Da yake mayar da martani a madadin sabbin jakadun ƙasar a ƙetare, sabon jakadan Ghana zuwa ƙasar Amurka, Mr. Victor Emmanuel Smith, ya gode wa shugabar ƙasar game da girmamawar da aka yi musu, kuma ya nemi abokan aikin sa su mayar da hankali kan manufofin shugabar ƙasar. Ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta yi tir da Allah wade dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafutuka, Ini Benjamin Dole, lokacin da ta
Ministan Noma da Samar da Wadataccen Abinci, wato Abubakar Kyari, ya ce duk da cewa Najeriya na samar da kaso 2 cikin biyar na kaɗanya da ake amfani da ita a duniya, abin da take samu bai kai kaso 1 na hada-hadar dala biliyan 6.5 da ake yi a duniya ba. Kyari ya bayyana hakan ne a yayin da yake magana a wurin taro kan samar da abinci wato AFS Forum ta shekarar 2025 da aka yi a Dakar ta ƙasar Senegal a ranar Laraba. Ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin samar da ayyukan yi a karkara da ƙarfafawa mata da jaddada matsayin Najeriya wajen samar da kaɗanya a kasuwannin duniya. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasa ya dakatar da fitar da ɗan kaɗanya na tsawon wata 6 domin dakatar da hada-hadar kasuwancinta na bayan fage da bunƙasa sarrafa kaɗanyar a cikin gida da kare martabar Najeriya wajen kasuwancinta. Dakatarwar ta fara aiki ne nan take kuma za a sake nazarinta bayan ƙarewar wa'adin da nufin bunƙasa darajar kaɗanya domin samar da kusan dala miliyan 300 duk shekara a tsarin wato tsari na ƙaramin zango. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya sanar da wannan mataki a yayin taron masu ruwa da tsaki da aka yi a fadar shugaban ƙasa, kuma a lokacin ya yi kira ga ma'aikatar kuɗi da sauran hukumomi da su wato su bibiya domin tabbatar da an yi biyayya ga matakin. A yayin da yake magana kan umarnin, Shettima ya ce matakin ba wai tarnaƙi ne ga kasuwanci ba, face ƙoƙarin ɗaga martabar da aka yi da nufin samar da abin sarrafawa ga kamfanonin cikin gida da ba su damar bunƙasa ayyukansu wanda zai samar da kuɗin shiga daga karkara da samar da ayyukan yi ga mutane. Kaɗanya na girma ne a kan itaciya da ake amfani da ita wajen samar da abubuwa kamar bota da man shafawa da aka fi sani da man kaɗanya. A cewar Hukumar Kula da Fitar da Kayayyaki ta ƙasa wato NEPC, Afirka ce ke samar da kusan tan dubu wato miliyan 1,760,600 na ɗanyen kaɗanya duk shekara a duniya. Najeriya kuma na kan gaba wajen kasuwancin kaɗanya a duniya, inda take samar da kaso 45 na duk wato na ɗaukacin kaɗanyar da ake da buƙata a duniya. Kaɗanyar da ake samarwa a Najeriya ana amfani da ita ne a cikin gida, yana mai cewa akwai masu kasuwancinta ta bayan fage ta iyakokin Najeriya da Benin, Togo da Ghana. Akwai yiwuwar a fuskanci matsalolin ƙarin man fetur a Najeriya yayin da ƙungiyar ma'aikatan jigilar fetur da gas wato NUPENG da wasu ƙungiyoyin sufuri suka ƙudiri aniyar shiga yajin aiki a yau Litinin. Hakan na zuwa ne duk da cewa gwamnatin tarayya ta tsoma baki a rikicin ƙungiyar da masu ruwa da tsaki a lamarin. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyoyin masu motocin jigilar mai wato NATRON da masu jigilar PETROAN sun sanar da goyon baya ga NUPENG wajen ɗaukar matakin, lamarin da ka iya zama barazana ga lamuran jigilar fetur a sassan ƙasar. A yammacin jiya Lahadi, gwamnatin tarayya ta hannun ministan ƙwadago wato Muhammad Dingyadi ya shirya taro wato taron gaggawa domin sulhunta tsakanin ɓangarorin, inda ta roƙi ƙungiyoyin da su dakatar da zuwa yajin. Amma duk da hakan jagororin ƙungiyoyin sun ƙi amincewa hakan, inda suka bayyana magiyar a matsayin abin da aka yi a ƙurarren lokaci. A sanarwar da shugaba da sakataren NUPENG Williams Okpewhoreha da Afolabi Olawale suka fitar, ƙungiyar ta yi watsi da buƙatar cewa reshenta na direbobin tankokin fetur wato PTD sun janye daga zuwa yajin, inda ta ce hakan jita-jita ce mara asali ko tushe da nufin ruɗar da jama'a. An gudanar da bikin rufe gasar ƙwararrun makarantun koyar da sana'o'i na duniya sashen Afirka da kuma bikin ba da kyaututtuka a ranar 6 ga watan Satumba a kwalejin koyar da sana'o'i ta Sin da Zambiya da ke Laushan na Zambiya, inda aka rufe gasar cikin nasara. Tun daga fara gasar a ranar 5 ga watan Satumba ta ja hankalin ƙungiyoyi 28 daga makarantun ƙasashen Afirka da suka haɗa da Afirka ta Kudu, Nijeriya, Tanzania da Zambiya, inda ɗalibai 56 suka fafata. Bayan takarar da aka yi, ƙungiyoyi daga cibiyar koyar da sana'o'i ta Sin da Zambiya ce ta yi fice, inda ta sami lambobin zinare a fannin haɗa na'urorin lantarki da sarrafa su da kuma ƙirƙiro injuna da ƙera su. Ministan kula da kimiyya da fasaha na Zambiya wato Felix Mutati ya bayyana a yayin rufe gasar cewa haɓaka ƙwarewa shi ne mabuɗin samun 'yancin tattalin arziki da haɓaka ci gaba mai ɗorewa. Ya kuma bayyana cewa gasar tana da muhimmiyar fa'ida wajen taimakawa Afirka da horar da ƙwararrun masana sana'o'i da ake buƙata da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar ilimin fasaha tsakanin Afirka da Sin. Ya kuma yi kira ga matasan Afirka da su yi amfani da wannan dama, su ƙware su kuma haɗa kai don samar da kyakkyawar makoma. An bayyana cewa Ma'aikatar Ilimi ta Sin ce ta shirya wannan gasar ta ƙasa da ƙasa tare da haɗin gwiwar wasu hukumomi da cibiyoyi. Hukumar ta yi ƙiyasin cewa kayan da ta kwashe sun kai sama da naira miliyan 60, kamar yadda ta bayyana a ranar Juma'a. Mataimakin daraktan yaɗa labarai da tsare-tsare wato Adegboyega Osiyemi ya ce jami'anta sun kama Ikechukwu Elijah a yankin Apo Waru kan zargin samarwa da rabar da sinadarai marasa rajista. Ana zargin Minista Elijah ne da gudanar da haramtaccen kamfanin inda yake samar da maganin ƙwari na bogi da sauran nau'o'in sinadarai daban-daban. Da farko dai a lokacin da jami'an hukumar suka tuntuɓe shi domin yi masa tambayoyi, ya musanta cewa akwai wani kamfanin da ke. Jawabin hukumar ya nuna jami'an sun samu injuna da manyan kwantenoni na sinadarai da mazubai da kuma wasu kayayyaki da aka kammala haɗa su domin a rarraba. A yayin wannan samame, an faɗaɗa shi zuwa ga yankin Damagum da ke Abuja, inda jami'an hukumar suka gano tare da rufe wani wurin buga ruwa na leda mai suna MZ Table Water. Wurin haɗa ruwan dai an tabbatar da yadda suke haɗa ruwa da sunan kamfanoni daban-daban marasa tsafta wadda lasisin su kamfanonin ya daɗe da ƙarewa. Masu bincike sun kuma bayyana cewa ba su da burtsatse wadda aka baiwa shaidar inganci da kuma tsarin tsaftace ruwa ingantacce da sauran abubuwa da ake da Buƙatarsu domin samun izini a hukumance.
To madalla Amina Adamu, an gaishe ki da waɗannan labaran kasuwanci. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. An yi ta sukar gwamnatin jihar Yobe game da rashin lafiyar ɗan wasan Kannywood wato Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Daga bisani gwamnatin Yobe ɗin ta yi duba kan lamarin jarumin, inda ta shirya taimaka masa saboda halin da ya shiga na jinya mai tsanani. Kwamishinan lafiya Dr. Muhammad Lawan Gana ya ce gwamnati za ta haɗa kai da asibitoci domin tabbatar da shi kulawa da ta musamman. A farkon makon nan dai Malam na Ta'ala ya bayyana cewa shugaban Nijar Janar Abdulrahmani Tijani ya taimaka masa da zunzurutun kuɗi akalla naira miliyan 27. Ya ce taimakon ya zo bayan ya roƙi jama'ar gari taimako domin ci gaba da neman magani kan ciwon daji da yake fama da shi. Wannan mataki ya sake bayyana yadda jarumin ke samun goyon baya daga gwamnati da shugabanni domin ci gaba da rayuwa da kuma wato jinyar tasa, lamarin da ya jawo suka ga gwamnatin Yobe da ma na Najeriya, duba halin da jarumin ya shiga na matsanancin rashin lafiya, wadda har sai da gwamnatin jihar ta tallafa da miliyoyi. Kwamishinan lafiya a jihar ta Yobe din ya bayyana cewa gwamnati za ta yi haɗin gwiwa da asibitin da yake jinya domin tabbatar da samun kulawa ta musamman. Ya ƙara da cewa wannan mataki ya nuna yadda gwamna Buni ke tausayawa jama'a tare da taimakawa masu buƙatar kulawa. Ya ce kuma hakan shaida ce ta jajircewar gwamnati wajen inganta harkokin lafiya da samar da tallafi ga waɗanda ke cikin buƙata. Malam na Ta'ala dai ya yi wa gwamna Buni godiya bisa wannan alheri da ya masa, yana mai cewa taimakon zai tallafa masa da iyalinsa wadda ba zai manta da ita ba. Ya yi addu'ar Allah ya saka da alheri ga gwamnan tare da ci gaba da kare shi a dukkan al'amuran mulki da rayuwa saboda abin alheri da ya yi masa. A nan kuwa za ku ji cewa 'yar fim ɗin ta ƙasar wato a Sinzinsil ta lashe lambar yabo ta tauraruwa yayin bikin fina-finai na duniya na Venice karo na 82 da aka yi jiya da aka yi a ranar Asabar da daddare. Zinzil ta lashe lambar yabon ne saboda rawar da ta taka a fim ɗin The Sun Rains on Us All. Fim ɗin wadda Chan Shanjun ya bayar da umarni ya nuna rayuwa mai ban tausayi ta tsoffin masoya da kaddara ta dabaibaye su kuma suka kasa samun mafita. Cikin jawabin da ta yi, Zinzinlin ta ce ta yi wato matuƙar farin ciki da kasancewa a dandalin bikin a matsayinta na 'yar wasan bishiya. Ta kuma yaba wa mashirya wato mai shirya fim ɗin tare da karfafawa 'yan mata gwiwar fafutukar ganin cikar wato burinsu. Bikin fina-finan na duniya na Venice karo na 82 ya gudana ne daga ranar 27 ga watan Agusta zuwa 6 ga watan Satumba a tsibirin Lido na birnin Lagoon na Italiya, inda fina-finai 21 suka fafata. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. Tsohon dan wasan Real Madrid da AC Milan zai yi zaman yarin shekara 9, zai yi zaman yarin tsawon shekara 9. Wato ban tsohon dan wasan dai tsohon dan wasan Real Madrid da Manchester City kuma tsohon dan tawagar ƙwallon Brazil ya gaza yin nasara a karar da ya ɗaukaka a kotun koli kan hukuncin shekara 9 da aka masa kan laifin yin fyaɗe. Kotun kolin Brazil ɗin da ta yi watsi da ɗaukaka karar da tsohon ɗan ƙwallon tawagar ƙasar Robinho ya yi game da hukuncin shekaru 9 da aka yanke masa kan zargin aikata fyaɗe. Mai shekaru 41, Robinho tsohon ɗan wasan ƙungiyar Turai ne daban-daban kamar Real Madrid, AC Milan, Manchester City da kuma Santos ta Brazil. Tun a shekarar 2017 ne dai kotu ta kama shi da zama cikin gungun wato masu gungun mazan da suka yi wa wata mata 'yar Albania da ke bikin cikar shekaranta 23 a duniya a wani gidan rawa na birnin wato Milan fyaɗe a shekarar 2013. Laifin ya faru ne dai lokacin da Robinho yana bugawa AC Milan ta Italiya wasa, kuma kotun ta Italiya ta tabbatar da hukuncin a Janairun shekarar 2022. Ana tsare da Robinho ne dai a gidan yarin Tremembe da ke tsakaninsa kilomita 150 daga babban birnin Brazil wato Sao Paulo tun a watan Maris shekarar 2024. A nan kuwa za ku ji cewa ɗan wasan tennis Carlos Alcaraz ya zama lamba ɗaya a duniya bayan lashe babbar gasar tennis ta bana wato US Open.
Yayin da ya lallasa abokin karawarsa Jannik Sinner a zagaye huɗu a wasan ƙarshe na gasar da suka fafata a daren Ladi. Dan ƙasar Sifaniya dai Alcaraz ya fara ɗagawa takwararsa ɗan ƙasar Italiya jini da majina ne tun da zagayen farko na wasan, inda ya lallasa shi da ci 6-2. Kana a zagaye na biyu da na uku da kuma na huɗu ya caccasa shi da ci 3, 6-6, 1, 6-4 da dai sauransu. Ita dai wannan gasa ta Grand Slam, ƙarƙashinta akwai gasa har guda huɗu, kuma waɗannan zakaru a bana kowannensu ya lashe biyu a ciki kenan a cikin kamala da dai makamantansu. Ko a watan Janairu dai aka kammala gasar Australian Open, inda Jannik Sinner ya lashe gasar bayan lallasa abokin karawarsa Alexander Zverev ɗan ƙasar Jamus da ci 6-3, 7-6 da kuma 6-3 a wasan ƙarshe da suka fafata. Ko a ranar 8 ga watan Yulin da ya gabata ne kuma aka kammala gasar French Open, wadda ita kuma Carlos Alcaraz ne ya yi nasara bayan da ya lallasa abokin karawarsa Jannik Sinner da ci 4, 6-6, 7-6, 4 da kuma 7-6, sai kuma 7-6, bayan shafe awa 5 da minti 21 suna fafatawa. Waɗanda hakan ya sanya French Open na bana ta zama gasar tennis mafi tsawo da aka shafe dogon lokaci ana fafatawa a wasan ƙarshe. Yayin da ita kuma gasar tennis ta biyu mafi girma a duniya, Wimbledon, wadda a bana aka karkare ta a ranar 13 ga watan Yuli, Jannik Sinner ya lashe bayan lallasa abokin karawarsa Carlos Alcaraz da ci 4-6, 6-4, 6-4, 6-4. Sai kuma US Open, wadda Carlos Alcaraz ya lashe ta kuma ya zama lamba ɗaya a duniya. A nan kuwa za ku ji cewa Morocco ta kafa tarihin ranar Juma'a, inda ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta fara samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da za a buga a Chile a arewacin nahiyar Amurka. Ƙasar ta samu gurbin ne bayan ta lallasa Nijar da wato 5-0 a Rabat. Wannan nasara ta tabbatar da zaman Morocco a saman teburin rukunin A, duk da cewa tana da wato sauran wasanni guda biyu da za ta buga. Kunnen dokin da Tanzania ta buga da Jamhuriyar Congo a Brazil da kuma farkon ranar ne ya baiwa Morocco damar samun gurbin shiga gasar. Nasarar shiga gasar cin kofin duniyar da Morocco ta yi ta zama abin koyi ga masu son shiga gasar daga nahiyar Afirka, kuma sauran tawagogin za su yi ƙoƙarin yin koyi da ita, inda Najeriya ta kara da ruwa inda za ta kara da Rwanda a ranar Asabar, yayin da sauran wasu ƙasashe ke da damar iya shiga gasar. Alamu na nuna cewa za su shiga gasar cin kofin duniya ne a ƙasar Chile zai kasance wata tafiya mai jan hankali wadda ba za a iya hasashen yadda za ta kaya ba. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan, amma kafin yi ban kwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya bayyana cewa suna dab da kawo wato ƙarshen matsalar tsaro da ya dabaibaye wato Najeriya. Hakanan kun ji cewa Dele Momodu ya bayyana cewa wato PDP ta rasa komai, in ji shi da faɗa. A gefe guda kuma kun ji mun kawo muku labarin da yake cewa ƙungiyar likitoci ta Najeriya rashin birnin tarayya Abuja sun fara yajin aikin gargaɗi na mako ɗaya a nan birnin tarayya Abuja. Ko da muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da aka kai a garin Bama. Hakanan kuma ɓangaren nishaɗi kun ji cewa bayan shan suka, gwamnatin jihar Yobe ta magantu dangane da wato yin watsi da aka yi da na ta'ala, inda ta ɗauki alkawarin wato tallafa masa a ɓangaren jinya. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma Khadija da Adama da kuma Amina Adamu da suka taya labarin ya zo muku. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma Imam da ya sada da ku, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu kwana lafiya.